Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu limalikul haqq, fata'ala Allahu limalikul haqq, fata'ala Allahu limalikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ƴan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Ɗan ƙasar Niger State, Edati Local Government, cikin Niger State, kawai da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government, nan ne kawai ina kuma mene shine jihar ɗina. Ni Barfe ne, wannan shine bidiyo na na 44. To na zo garin Lagos domin sai ne makana sana saboda kana zama ga Lagos a Ogola Lagos da masarauta sa Lagos. Lokacin da ku zo na masarauta nan ne za ku tara ni sana'a shine sai da su kawo, wannan shine sana'a. Yau ɗin nan shine game da kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani. Game da kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani shine nake so ne bayani. To yau ɗin nan wato, yau ɗin nan ne wato nan ne musulmai za su gane cewa wai shin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahun Annabi Ibrahim alaihi salam yake bi ko kuwa sahun Annabi Adam alaihi salam wanda ya saba ma Allah. Yau ɗin nan za mu gane. Yau ɗin nan ne musulmi wato Qur'ani zai tantance mana. Wai shin Annabi Muhammad sam sahun Annabi Ibrahim alaihi salam yake bi ko sahun Annabi Adam alaihi salam? Wannan ba wai in ji ni ba, in ji Alƙur'ani. To bayan da nake so da ke to game da kurakurai ne daga cikin fassarar Alƙur'ani. Kun ga wannan aya, duk malami da ya zo, duk wani malami da ke ji da kanshi tsallake wannan aya ba sa bayani sai dai su tsallake shi. To kaga ko kurakurai, akwai kurakurai ke. To wannan kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani shine ke so da bayani. Kun gani waɗanda wato musulman duniya sun yi imani cewa rubutu da ke cikin kalmar shi na fassarar Alƙur'ani bayanin ayo Alƙur'ani ke. To amma rubutu da ke cikin kalmar shi na fassarar Alƙur'ani bai bayanin ayo Alƙur'ani, nan ne mafara, amma nan ne mafarin karkata. To waɗanda suka yi sanadin wannan abu su ne wato masu fatar da mutane wanda suke cikin Masjidil Haram a Ka'aba Maka, wanda Allah saraya ba ya ambace su a cikin Suratul Anfal aya na 34 zuwa na 35. Su ne da suka zo fassarar Alƙur'ani sai suka je suka kakkalmace cikin fassarar Alƙur'ani, suka ce rubutu da ke cikin kalmace na fassarar Alƙur'ani bayanin ayo Alƙur'ani ke. Alhalin rubutu da ke cikin kalmace na fassarar Alƙur'ani bai bayanin ayo Alƙur'ani, amma bai bayanin ayo Alƙur'ani. Nan ne mafarin karkata. Kuma gashi nan yau ɗin nan mu waye gari musulman duniya maimakon su bai abin da ayo Alƙur'ani ke bari, sai gashi nan sun karkare suna bin rubutu su kalmashi, ba sa bin ayo Alƙur'ani. To kaga ga ayan nan wanda Allah sa ya ambace su waɗannan masu karkatar da mutane a cikin Suratul Anfal aya na 34 zuwa na 35. Aya na 34 ce: "Wa ma lahum alla yu'azzibuhum Allahu wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya'uhum in awliya'uhum illa almuttaquna walakinna aktharuhum la ya'lamun." Yace me yasa Allah ba zai masa azaba ba, bai tunda akwai masu karkatar da mutane a cikin Masjidil Haram a Ka'aba Maka, kuma ba auliya su ba ne, kuma ma'ana ba masoyansa ba ne, babu waɗanda za su zamanto masoyansa sai dai muttaqun, walakin aktharuhum la ya'lamun, amma yawancin su ba sani ba. Kun gani ko? Daga nan aya na 35 ce: "Wa ma kana salatuhu indal baitil mutaka wa tadhiya fazuqul azaba bima kuntum takfurun." Yace sallar a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafa. Saboda haka za su ɗanɗana azaba saboda kafirce wasu. Kun gani ko? To wannan kuma idan ku duba musulman duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu doka uku a cikin Suratul Isra'i game da sallah. Aya na 110 ƙarshen ayan. Aya ce: "Qul ud'ullaha wa Rahman ayyama tad'u lahul asma'ul lahil husna wa la taj'al bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila." Yace ka kira Allah ko kira Rahman, ko wani suna ka kira shi da da shi da bi suna masu. Sai doka na farko Allah ya ce: "Wala taj'al bi salatika," kada ku bayyana, kada ka bayyana sallarka, ma'ana kada ku bayyana sallar. Kaga doka na farko kenan. Doka na biyu Allah ya ce: "Wala tukhafit biha," kuma kada ka bayyana sallarka, ma'ana kada ku bayyana sallarka. Doka na uku sai Allah sai ya ce: "To wabtaghi bayna zalika sabila," ku ba hanya tsakankanin haka. To wannan hanya tsakankanin haka nan sai gashi na yau da mu waye gari musulman duniya suka je suka saba ma Allah, suka bayyana sallah, suka ɓoye. To kuma wannan bayyana da ɓoye wannan da musulman za mu suke yi, inda aka same shi a rubuce cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu wanda malaman Arabiya suka rawaito suka ma Annabi kariya. Sannan suka ce a cikin hadisan akwai sahihi kuma akwai da'ifi, ma'ana akwai ingantattu hadisai kuma akwai wanda ba ingantattu ba. To da ingantattun da wanda ba ingantattu ba akwai bayyana sallar koya. To kuma wannan bayyana sallar da koya da musulman zamani suke a sallah babu shi a cikin Qur'ani, sai bi da haka Qur'ani ya tankaro su ya jefa masa da kayan su. To kun gani ko? To sun shi yasa ka gani, kun gani ko? To ya Allah sai ce ya faɗa cikin suratul Anfal aya na 35 ce wa ma kana salatu inda albayt mutaka wa tadhiyat fazuqul azab ma kuntum takfurun. Sallar a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu su ne tafa. To kun gani kurakurai da ke cikin fassarar Alqur'ani shi ne ke so ne bayani. To kaga ko? To sa'an nan kuma hanya ta kankana kana da Allah ya zama da ce wabtagi baina zalika, za ku ba hanya ta katsaki, hanya da Allah zama na babu malami da ta bayani. To wannan kuma hanya ta katsaki ne kai ne zaka je ta makoranka, shine kai baka bayyana ba, sana kuma kai kuma duk karatun ka cikin sallah, duk karatun ka cikin tasbih, duk karatun ka cikin Qur'ani. Wannan hanya ta katsaki kuma shine hanyar Allah, wanda idan ka zai cikin suratul Anfal aya na 24 ce ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahinu bayna man qalbi wa annahu ilayhi tushan. Yace kusanci ya ku wanda ku imani, ku ansa kiran Allah da manzansa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da ba ku. Sannan kusanci Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya take, sannan kuma a wurin sa ne za ta. Yace wa alamu anna Allaha yahinu bayna mar'a, kusanci Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya take, sannan sai babu doka cikin suratul Isra'i aya na 110 ƙarshen sai ce to wa batagi bayna zalika, za ku ba hanya tsakankana ka. Wannan hanya tsakankana ka babu malami da ta bayani. Wannan suna nuna mana cewa annabi bai isa da sako na ba ne. Wannan tambaya ne ga malaman har zuwa malaman duniya har zuwa musulman duniya wanda suke bayyana sallah suke koyi. To da ke to game da kurakurai da ke cikin fassarar Qur'ani, bayani da nake so shine ayan da ke cikin suratul Ahzab aya na 53. Wannan ayan na duk wani malami da ke ji da kanshi tsallake shi suke yi. Duk wani malami ayan nan tsallake suke. Ba za ka taba samun malami da zai maka bayanin ayan nan ya fassara maka shi ba yadda yake, ba su iyawa, saboda sun san cewa su sun saba. Suratul Ahzab aya na 53 ya ce ya ayyuhallazina amanu la tadkhulan nabiyyun illa ayyuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina hunna fa idza ji'tum fadkhulu fa idza ji'tum fantashiru wa la musta'nis al hadith inna dhalika kana yuzina an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Yace ya ku wanda kuka imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini domin saboda ku je ku ci abinci, kuma kada ku je ku yi zaman jiran nunan abinci lokacin da abinci bai nuna. To Allah sai ce to fa iza tu'tum farqulu, idan aka gayyace ku ku shiga, fa iza ta'ibtum fantashiru, idan kuka ci kuka koshi ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa. Wala mustanis hadith, ba tare da kun yi magana da juna ba. Daga nan sai aya sai ci gaba ci to inna zalika kana yuzuna nabiya, irin wannan halayyar na ba annabi haushi. Fa yastahi minkum, saboda haka shi yana jin kunya ya gaya maku tafi. Daga nan aya sai karkare ce wallahu la yastahi min haqqi, sai Allah sai ya gaya mai cewa to ni ba na jin kunya da gaya ma gaskiya. Kun gani ko? To kun ga ayan nan, wallahi malaman mu suka zo tsallake suke, wasu ma sun zo fassara ma ba sa wani bi wurin da ba sa bayani na wurin sai su tsallake su wuce. Sheikh Jafar da shi kuke ji, duk wani malami da kuke ji da shi, Sheikh Jafar kuna ji shi, to ya tsallake. Ni akwai lokacin da nake sauraron wa'azin shi har da ya kai wurin na sa ko zai bayani. Amma da ya kai wurin nan tsallake wurin yayi, karanta shi kawai ya wuce abin shi, bai yi bayani shi ba. To kun gani kenan, idan kuna da wa'azin shi ku saurara na 16,000, na dubu shi abin nan, ku saurari wa'azin sa za ku ji shi. Sheikh Jafar wanda kuke ji shi ya tsallake wannan aya. To kun ga ayan ya ce ya ga ayan nan, ku kalle shi da kyau. Duk malami da ke jin kanshi gashi nan. Ya ce ya ku wanda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu, kalla fassara, ku saurari fassara da kyau, saboda wannan darasi ne ga wannan zamanin mu. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulan nabiyyan illa ayyuzana lakum ila ta'amin ghairi rizina kunna. Wannan aya shi da za ku gane cewa Annabi Muhammad Rasulullah sallam sabon Annabi Ibrahim alayhi salam yake bi ko Annabi Adam alayhi salam wanda ya saba ma Allah. Nan gurin wannan aya ne za ku zai tabbatar mana da shi. Saboda haka ku mai da hankali na wurin. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulan nabiyya.
إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه. فإذا طعمتم فادخلوا، فإذا طبتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلك كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. Wani ko? To ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, kada ku shiga gidan annabi domin saboda ku je ku, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini domin saboda ku je ku ci abinci. Ta kuma kada ku je ku yi zaman jiran nunan abinci lokacin da abinci bai nuna ba. Daga nan sai aya sai ce to fa iza tu'tum farqul, idan aka gayyace ku shiga. Fa iza ta'imtum fata, idan kuka ci kuka koshi ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa. Daga nan aya sai ce to wala musta'anisul hadith, ba tare da ku yi magana da juna ba. Kun ga ga yadda aya yake. Daga nan sai aya sai ci gaba, inna zalika kana yu'zana nabiyya. Irin halayyar nan na ba annabi haushi, ma'ana irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi haushi. Irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haushi. Ka gani ko? Idan ka ce za ka sa irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haushi, wato kaman ka ce, wato duk idan ka to da ruwan teku wannan ka mai da shi tawada, domin saboda ka to da biliyoyin ruwan teku irin wannan na duniya nan, ka mai da shi tawada, ka ci gaba da kalmar nan, irin halayyar nan na ba annabi haushi, irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato za ka yi ta rubutawa, ruwan tekun nan zai kare, kalmar Allah, kalmar na bai cika ba. Ka ci gaba da haka babu adadi. To ka gani ko? Sama da alasa halitta yana ba annabi haushi. Idan ka ce za ka yi fassara, ganye da alasa halitta yana ba annabi haushi, ciyawa da alasa halitta yana ba annabi haushi, itace da alasa halitta yana ba annabi haushi, dabbobi da alasa halitta yana ba annabi haushi, tsuntsaye da alasa halitta yana ba annabi, ruwan sama da alasa ke saukowa daga sama yana ba annabi haushi, wuta da alasa halitta yana ba annabi haushi, sama da alasa halitta yana ba annabi haushi, taurari da alasa halitta yana ba annabi haushi, wata da alasa halitta yana ba annabi haushi, rana da alasa halitta yana ba annabi haushi. Qur'ani da Allah ya aike shi da shi domin saboda zai san sako yana ba annabi haushi, sako da Allah ya aike shi yana ba annabi haushi. Ka gani ko? To wannan shine na farko ke. Na biyu, daga nan sai ce to fa yastahyi minkum. Shi yana jin kunya ya gaya ma sahabbansa su tafi. Maimakon sahabbansa su ji kunyan shi, shi da ke gaya masu gaskiya ya tsaya ya gaya masu gaskiya su ji kunyan shi. A'a, shi annabi Muhammad sai ya kasance shi yana jin kunyan sahabbansa, yana jin kunya ya isar da saƙon Allah ya gaya masu su tafi, yana jin kunya ya gaya masu gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabi akan duk wani mutum. Ya ce ma kada ku yi magana da shi da ƙara kamar yadda kuke magana da juna. Ko ku ce kada ku ɗaga murya fi da annabi, ko ku yi magana da shi da ƙara kamar yadda kuke magana tsakaninku da juna. In ba haka ba ayyukanku zai zama to a banza a wofi. Allah zai bai da aikin ku banza, aikin banza a lokacin da ku ba ku sani. Kaga magana da Allah yake nan. Wanda kuma idan muka je cikin suratul Hujurat, aya na 1 zuwa na 2 zuwa na 3. Suratul Hujurat aya na 1 ce, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Yace ya ku waɗanda ku imani, kada ku yanke hukunci gaban Allah da manzansa. Yace ku ji tsoron Allah, kuma Allah shi mai ji ne ko mai gani. Aya na 2 ce, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace ya ku wanda ku imani, kada ku ɗaga muryanku ya fi na annabi, kuma kada ku yi magana da shi da ƙara kamar yadda kuke magana tsakaninku da juna. Yace in ba haka ba ayyukanku zai zamanto a banza a wofi. Allah zai mai da ayyukanku na banza, wato ayyukanku banza a wofi zai zamanto banza a lokacin da ku ba ku sani ba. An Tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun. Lokacin da kusa ka gani ke Allah ya fifita annabi, ya daraja shi. Ta daga nan aya na uku ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Yace waɗanda suka rage muryarsu gaban manzon Allah, to waɗannan su ne Allah ya dandana masu taqwa, imani a zuciyarsu. Su suna da gabara da kuma babban rabo. Kun gani nan wurin, to kun gani Allah ya fifita annabi, ya daraja shi, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi fiye da su. To maimakon Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ji kun, maimakon sahabban shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa gaskiya, sahabban shi su ji kunyan shi. Haka abin yake. Ya gaya masa gaskiya, umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike ni kenan, ya gaya masa gaskiya cewa ga abin da Allah ya ce nan. A'a, sai annabi bai isa da saƙon ba, ya ce halayyar Allah subhanahu wa ta'ala na ba shi haushi, har ya kai ga cewa ya ce fa ya sa shi yana jin kunya ya gaya masa habbansa su tafi. Kaga inda annabi ya dawo da kanshi ƙasa kenan. Allah ya daraja shi, ya fifita shi, ya ce ba kada ka yi magana da ƙara, kada ka ɗaga muryarka ya fi na annabi, ko ka yi magana shi da ƙara kamar yadda kuke magana tsakanin ku, in ba ka ba ayyukan ku zai zama to a banza ku bi lokacin da ba ku sani. Sai gashi nan Allah ya daraja shi, sai gashi nan da Allah ya bai sako mai ya gaya masu, sai ya ce shi yana jin kunya ya gaya masu. Ka gani, yana jin kunya ya isa da saƙon Allah, yana jin kunya ya gaya masu gaskiya, ya gaya masu tafi inda Allah sa ce masu, yadda Allah sa ce mashi. Daga nan kun ga wannan na biyu ke. Na uku, sai Allah sai ya gaya mashi, ya ce wallahu la yastahi min alhaqi. Allah ya ce ba na jin kunya na gaya maka gaskiya. Allah ya gaya mashi da fushi, daga cikin fushi Allah ya gaya mashi gaban ba na jin kunya na gaya maka gaskiya. To kun gani nan wurin abin da ku za ku mai da hankali nan wurin, ka gani Annabi Muhammad sallallahu ya yadda Allah ya buɗe bakinsa, ya yadda Allah ya buɗe bakinsa. To abin da annabawa wanda Allah ya ba sarauta ba su yadda da shi kenan ba. Annabawa wanda ka ji cikin Alƙur'ani wanda ba su yadda da wannan ba. Kun gani ko? Ba su yadda da Allah ya buɗe bakinsa. To ka gani, to irin wannan kuma shine Annabi Adam alayhi salam. Wannan idan ka je cikin Suratul Baqara aya na 35, ya ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha haythu shi'tuma ragadan wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Muka ce ma Annabi Adam, ka zanna aljanna da kai da matanka, ku ci abin da kuke so, ku sai da za ku. Amma Allah ce mai wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ku zo kusa da ƴaƴan itatuwa nan, ba ka ba za ku zama to azzalimi. Ka gani doka da Allah sai ba Annabi Adam alayhi salam, wala taqraba, kada ku zo kusa hadhihi shajarat, kada ku zo kusa da ƴaƴan itatuwan, fatakuna min adh-dhalimin, za ku kasance azzalimai. To kaga na farko, idan muka zo fara yin Qur'ani, kaga na farko Annabi Adam Allah ya ce kada ka je kusa, sai ya je kusa. Kaga saba na farko ke. Ka gani wannan shine fari da sarfa. In ka je cikin Qur'ani ka gani Allah inda Allah ya raba Qur'ani kashi, ya ce wa Qur'anan faraqna taqra'ahu 'ala an-nasi 'ala al-musli wa nazzalna, ya ce mun raba Qur'ani kashi kashi domin sanar kan mutane, wa nazzalna mun saukar saukar. To kaga inda Allah ya ce aya na 110 na Suratul Isra, ya ce qul huwallahu ahad rahman ayyama tad'u lahu al-asma wa la taj'al bi salati ayyama qul huwallahu ahad rahman ayyama tad'u lahu al-asma'ullahi al-husna.
Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika. Kaga ko? To kaga ko ya ce kada ka ya ce ko ka kira Allah ko kira Rahman da ko suna ka kira shi daidai ne, shine mai suna masu. Sai doka na farko Allah ce wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana sallah. Kaga wannan shine fara idan takwa. Doka na biyu ce wala tukhafit, kada ka koyi sallah. Kaga wannan shine fara idan takwa. Doka na uku sai ce to wabtaghi bayna zalika, kuma hanya tsakankana kaga wannan shine fara na uku da charwa. To nan wurin ka gani da Allah ya ce ma Annabi Adam ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min, kada ku zo kusa da ƴaƴan itatuwan nan, ba ka ba za ku zama ta zalimai. Sai Annabi Adam sai ya saba, sai ya je kusa. Kaga saba na farko ke. Na biyu kaga to wannan kaga shi da fara idan takwa ne. Na biyu sai ya ɗauki hannayen shi sai ya ɗauka ya je tsinki wannan ƴaƴan itatuwan. Kaga wannan sabawa na biyu ke, wannan shine fara idan takwa. Na uku sai ya ɗauki ƴaƴan itacen nan kawai sai ya ci. Yana cin ƴaƴan itacen nan, kaga wannan shine fara na uku da carwa. Yana ci kawai sai hukuncin Allah ya sauka shi. Lokacin nan kawai sai suka tarar da kansu a cikin tsiraici, ba kaya a cikin su. Wanda kuma idan ka je cikin suratul, yana cin ƴaƴan itacen nan a lokacin nan sai Allah sai kira shi. Wanda idan muka je cikin suratul Araf aya na 22, wa nadahuma rabbuhuma, aya na 22 ƙarshen aya, luka kalla ya ga nan. Kun ga ayan nan gashi da a cikin aya, ƙarshen aya ce wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati. Wa nadahuma rabbuhuma, sai Allah sai kira su ya ce ba haramta muku ƴaƴan itatuwan nan ba, ban haramta muku ba. Gashi nan ka gani Annabi Adam alaihi salam ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. To kaga kuma wannan shine annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sarauta cikin Alƙur'ani ba su yarda da wannan ba. To ka gani Annabi Adam alaihi salam ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. Ka gani? To kun gani yana ci kawai sai Allah sai kira shi. Wa nadahuma rabbuhum. Daga ayan. To kaga Annabi Adam alaihi salam ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. To abin da annabawan da Allah ba sarauta cikin Alƙur'ani ba su yarda da shi ba. Annabi Suleiman alaihi salam bai yarda da wannan ba. Annabi Dawud alaihi salam wanda Allah ya ba sarauta duniya gabaki ɗaya, duniya suke bauta ma Allah, suna bauta Allah yadda Allah ke so, daidai ke so, bai yarda da wannan. Annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah ya ba sarauta duniya, duniya gabaki ɗaya suna bin umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so, bai yarda da wannan ba, su yarda da wannan. Gani duk, gani nan wurin. To ka gani nan wurin abin da Annabi Adam alaihi salam yayi ke, ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. To wannan kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. To ka gani ko? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bin sahun Annabi Ibrahim alaihi salam, amma sahun wanda yake bi shine Annabi Adam alaihi salam wanda ya saba ma Allah. Allah ya ce bai fa iza ta'ibtum fantashiru. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu nabiyyan illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina hunna fa idza du'itum fadkhulu fa idza ta'ibtum fantashiru wa la musta'nisin hadith inna zalika kana yu'zan nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min. Yace ya ku wanda ku imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini domin saboda ku je ku ci abinci, kuma kada ku je ku yi zaman jiran nuna abinci lokacin da abinci bai nuna ba. Yace amma idan aka gayyace ku shiga, za ne idan kuka ci kuka koshi ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa, ku rarrabu ɗaya ɗaya a cikin ƙasa, wala musta'nisil hadith, ba tare da ku yi magana da juna ba. Daga nan sai annabi sai ya ce to inna zalika kana yu'zana nabiyya, irin halayyar da ba annabi haushi, ma'ana irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga sako da Allah sa in kace zaka sa shi a fassara ilimi da ke bayan haka na bai da kashi. Sama da Allah sa ta yana ba annabi haushi, taurari da Allah sa ta yana ba annabi haushi, rana da Allah sa ta yana ba annabi, wata da Allah sa ta, rana da Allah sa ta yana ba annabi haushi. Kai ko za ka zo kan hadisi da Allah sa ko shi da Alqur'ani yana ba annabi haushi, sako da Allah sa yana ba annabi haushi. Fassara irin fassara nan ilimi da ke ba haka na bai da kashi.
To kaga wannan irin halayya na ba annabi haushi, irin halayya Allah sura yana ba annabi Muhammad sallallahu haushi. Kaga wannan da ya ce, kaga wannan shine barayi da charkwani. Barayi da bidar charkwani sai ce to fa yastahi minkum, shi yana jin kunya ga masa sahabban. Maimakon su sahabbai su ji kunyan shi lokacin da yake ga musu gaskiya ga al'amarin Allah, a'a, sai shi ya kasance yana jin kunyan su. To ka gani inda annabi Muhammad ya dawo da kanshi kasa ke. Ka gani to Allah ya daraja shi, ya fifita shi, har ya ce wai kada ka daga muryar kai fina annabi, kada ku sana, kada ku yi magana shi kara kamar da kuke da juna, in ba ka ba ayyuka ko zai zama to banza a sai gashi nan sai annabi maimakon shi ya gaya musu umarnin Allah ya isa da sako, a kawai sai ya gaya musu cewa sai ce a shi yana jin kunya gaya musu, shi yana jin kunya su. Kaga to kaga yadda annabi ya dawo da kanshi kasa. To kaga wannan shine fara idan bidan charkwani. Kai da ko daga nan sai Allah sai ga mai wallahu la yastahi min alhaqi, ba na jin kunya na gaya ma gaskiya a cikin fushi kenan. Kaga annabi Muhammad ya yadda Allah ya buɗe bakin sa. To kaga kuma wannan shine annabawa da Allah ba sarauta ba sai da shi. Annabi Sulaiman wanda Allah ba sarautar duniya ga baki ɗaya duniya suke bauta ma Allah, suna bin umarnin Allah yanda Allah ke so daidai da ke so. Kaga bai da wannan ba, sai da wannan. Annabi Dawuda da sana wanda Allah ya ba sarautar duniya ga baki ɗaya duniya ga baki suke bauta ma Allah, suna bin umarnin Allah yanda Allah ke so daidai da ke so, ba sai bai da wannan ba, sai da wannan. Annabi Ibrahim alayhi salam wanda Allah ya ba sarautar duniya ga baki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bin umarnin Allah daidai da Allah ke so daidai da ke so, ba wato bai yarda da wannan ya faru ba. Ka gani ke ma ga yana. To ka gani inda ya ce shi yana jin kunya gaya masa sahabban su tafi, maimakon su su ji kunyan shi lokacin da yake gaya masu umarnin Allah gaskiya, a sai kasance shi yana jin kunyan su. Kaga ya dawo da kanshi kasa. Ai da annabi Adam alayhi salam ya je ci yayi tace, Allah ya mai da shi aljanna? Ai bai mai da shi aljanna ba. Duniya ka gani annabi Adam alayhi salam ya dawo da kanshi kasa. Ka gani da annabi Adam alayhi salam ya je ci yayi tace, da Allah ya haramta mashi, Allah ya sa da Allah ma ya yahe mashi da abu ya yahe mashi. To duk da haka Allah ya mai da shi aljanna? Bai mai da shi ba. Amma shi ne sartun zuwa duniya. Ka gani annabi Adam alayhi salam ya dawo da kanshi kasa. Ka gani to kaga sahu iri ɗaya, sahun annabi Muhammad wato bai bin sahun annabi Ibrahim alayhi salam, amma sahun wanda yake bi shine sahun annabi Adam alayhi salam wanda ya saba ma Allah. Kuma ba kwa gani, ku kalla ku gani. Ku kalla bai ta haka nan kuma wannan bayani da kuke gani ɗin nan, idan annabi Muhammad yana bin sahun annabi Ibrahim, to za sarauta zai kasance da sarauta, sarki zai zama na duniya gabaki ɗaya, kamar yadda Allah sai ba annabi Ibrahim alayhi salam. To amma gashi nan Qur'ani ya wannan ba wai ji da ban jihar Qur'ani, wannan aya ma duk musulman tsallake suke yi. Ba kwa gani sallah sabanin Qur'ani ne. Allah ya ce wala tajal salat, kada ku bayyana salat, wala tuwa kada ku koyi wabtagi bayyana za su kuma hanya tsakankana kana. Sai gashi ne yau da musulmai sun saba, suka bayyana sallah suna koyewa. Suka ce ya bayyana sallar da koyewa inda aka same shi a rubuce cikin hadisin Annabi sallallahu a cikin hadisin kuma akwai sahihi akwai dahihi, ma'ana akwai ingantattu da wanda ba ingantattu. To da ingantattu da wanda ba ingantattu ba nan ne aka samu bayyana sallar koyewa. Kuma wannan bayyana sallar da koyewa da musulmi za mu suke sallah babu shi a cikin Qur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaro shi ya jiha masa da kayan su. Kaga da sallan da azumi gaba ki dan Qur'ani ya tankaro shi ya wujire. Kaga ko sabanin Qur'ani duk abin da suka gani nan gurin malaman mu in suka zo wannan aya tsallake suke yi. Ba kwa ganin kalmar fantashiru, fantashiru, kalmar fantashiru ba malami ba abin umarnin. Idan suna cin abinci da Allah ce wai ya ayyuha allazina amanu la tadkhulu nabiyyan illa yusallu ila tu'amin ghayra rizqi kunna fa idza tutum farqulu fa idza tutum fantashiru wala musta'anis alhadis. Yace ya ku da ku imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini ku je ku ci abinci, kuma sannan kada ku je ku zaman jiran nuna abinci lokacin da abinci bai nuna ba. Yace fa idza tutum farqulu, idan aka gaishe ku shiga, fa idza tutum fantashiru, idan ku ci kuka koshi ku rarraba daidai a cikin sa. Kun ga inda yake.
To amma gashi ne yau din musulmai suna cin walima, da za su haɗu suna cin walima, za a ga za su ta surutu har idan sai gama cin walima za su zanna wurin su ta surutu. Ina wannan yake cikin Qur'ani? Kaga Qur'ani ya waje shi. Kun gani na wuri. Haka ma sallah, Allah ya ce a cikin suratul Juma'a aya na 10 yake fa iza qudiyat salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum. Yace idan kuka gama sallah ku rarrabu ɗaya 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 cikin ƙasa. Daga nan sai ya ce to wabtagu min fadlillahi, sana ku nemi falalan Allah. Ku rarrabu ɗaya ɗaya cikin ƙasa. Haka Allah dokan da Allah ba mu ke. Sai gashi ne yau din an gama sallah sai ga musulmai sun haɗu har ya kai ga cewa suna haɗa hannu suna addu'a. Suna tsalle, suna gama sallah sai zanna wurin. Maimakon su rarrabu su daidai a cikin sa'a, za a ga su sai abin da suke sai su zanna wurin su haɗa hannu suna addu'a. Ina wannan yake a cikin Qur'ani? Kun ga wannan babu shi a cikin Qur'ani. Qur'ani ya tankaɗo su ya jefa musu da kayan su. Gani na wurin. To wannan aya da kuke gani ɗin nan da ke cikin suratul Ahzab, maimakon malaman mu su yi bayani shi a daidai da yake haka, a sai abin da suke sai su tsallake shi. Da zarar su zo tsallakewa suke. Kowane malami ya zo sai ya tsallake. To mu da muke baya, ya za mu gyara? Idan na gaba da mu suka ce ba za su bi umarnin Allah su faɗa yadda yake ba, su fassara aya yadda yake ba, ta yaya mu za mu yi mu gyara? Ta yaya za mu yi mu gyara? Ta yaya za mu yi mu gyara mu da muke baya? Tunda dai gashi na aya tsallake suke. Sheikh Jafar wanda kuke ji da shi ya tsallake wannan aya. Ni na ji wa'azin nan. Yadda ya tsallake shi sai da na kabbara ce, la haula wala quwwata illa billah. Sai da na yi wannan abu ban taba zaton haka ba. Dan saboda da ya fara karanto aya nan ce to bari saurare shi. Bayanin shi bai musu bayani ba kawai da ya wuce wurin kawai. Gani na wani. Tsallake aya da suke. To bai ta haka nan, saboda haka wannan gargaɗi daga musulman duniya gaba ki ɗaya. Wannan kalma fantashiru, za ku ga in ka kalla zamanin mu ba su ɗauke gaza. Wannan gargaɗi daga musulman duniya gaba ki ɗaya. Na farko, idan malaman mu suka ce su wanda ke gaban mu suka ce su ba su da gaskiya ba, ko ko suna jin kunya, ko ko suna jin, to mu ɗin nan mu ba za mu ji kunya ba. Wannan umarnin Allah yanda Allah ke so daidai ne ke so haka nan za mu yi shi. Saboda haka duk wani daga cikin ku wanda ya san ya saurari nan wurin, abu da zai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai ya roƙan mashi gafara, cewa Allah ya yafe mashi kawai. Wannan kenan. Kuma bai ci haka nan kuma aka ce suna cewa wai Annabi Muhammad shine imamul mursalin, shine khatamun nabi, shine menene shugaban annaba, shine wata tsiya ce. Gashi nan sahun Annabi Adam alaihi salam ya bi. Qur'ani ne ya bayanin nan, ba wai ni ba, ga yana Qur'ani ayoyi ne na nuna muku. Sahun Annabi Adam alaihi salam ya bi wanda ya saba ma Allah. Saboda haka ku daina kiran shi wai wa Annabi Muhammad shine imamul mursalin, shine khatamun nabi, shine menene da sauransu, shine shugaban annaba, shine menene menene, shine kaza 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 kaza. Annabi Muhammad khataman nabi. Allah sai ya ce wa ma kana Muhammadun aba ahadin minkum walakin rasulullahi wa khataman nabi wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. Kaga ya ce Annabi Muhammad sallallahu ba uban kowanne ɗaya daga cikin ku ba ne. Min rijalikum. Walakin rasulullahi, sai dai manzon Allah ne. Wa khatama da kuma annabi ƙarshe, wa kana Allah, Allah kuma shine masanin dukan ku. Ka gani annabi ƙarshe Allah yake shine kawai. To ka gani wannan ke. Bayan can haka nan, saboda haka wannan kalmar fantashiru, idan kuna cin abinci a walima, ku yi shiru, ƙaran taunawa abinci da kuke, ku saurari ƙaran tauna shi ne hanya tsakatsaki da har za a bana sallah. Yace wala tajhar, kar ku bayyana, wala tukhafit, kar ku ɓoye, wabtaghi baina zalika, za ku hanya tsakatsaki. Wannan hanya tsakatsaki da har zamani shine kai ne zaka ji kuma hurka shine kai baka bayyana ba, sana kuma kai ba sai mutum ya zo kusa da kai zaka ji kamar wane da ka. Wannan shine hanya tsakatsaki da har zamani sallah. Wannan ke. To saboda haka wannan ƙaran tauna abinci ne hanya tsakatsaki. To kaga dai duk Umar ɗaya ne. Haka nan kana gama cin abinci, muna gama cin abinci sai Allah sai ya ce to fa iza ta'amtum fantashiru, idan kuka gama cin abinci ku rarrabu ɗaya ɗaya cikin ƙasa. To haka nan kuma Allah sai ba mu wannan doka na biyu a sallah, muna gama sallah sai Allah ya ce fa iza qudiyat salatu fantashiru fil ardi.
Idan kuka masala ku rabu daidai a cikin ƙasa. Ka gani ko duk umarni ɗaya ne. Idan ga dama ka je gidan ka samu ɗaya ka zana kai kadai. Wannan aya sai ta to wabta gu fa da ne falla. To ku yi haka nan yadda Allah ya faɗa umarnin Allah, haka nan za mu. To sa'an nan ko bai ci haka nan. Ni sahun waye nake bi? Kun gani ɗin nan sahun Annabi Suleiman alaihi salam nake bi. Annabi Suleiman alaihi salam ya gina sojoji a musulunci. Wanda idan ka je cikin suratul Naml aya na 17 ya ce wa hushira Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuzun. Yace sun taru a gaba Annabi Suleiman sojojin sa aljanu da mutane suna tafiya tafiya yaƙi. Gaba da tsuntsaye suna tafiya tafiya yaƙi. Sai gashi to kaga ne Annabi Sulaiman ya gina sojoji a musulunci, Allah ya ba shi sarautar duniya gaba ki ɗaya, duniya gaba ki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bin umarnin Allah yanda Allah ke so daidai da ke so. To ni ma gashi nan, ni ma Allah ya bani wannan baiwa, na gina sojoji a musulunci, wanda idan ka je kasa ɗina na shida da na wato na huɗu, na shida, na 64, 65, na 130, na 192, na 208, za ka tarar da cikakken bayani game da gina sojoji a musulunci. Wanda kuma Allah ya ambace a cikin suratul Ali Imran aya na 200, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace ya ku ku imani, ku yi iko, wato ku yi haƙuri fiye da makin ku, sannan ku kare gurin ku daga inda maki zai kawo muku hari gabaki da karewa gabaki da ce kuma ku ji tsoron Allah, wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah wataƙila ko za ku la'allakum tuflihun, wataƙila ko za ku samu nasara gabaki ɗaya daga inda maki zai kawo muku hari. Kun gani nan wani to kuma kaga Allah ya magana gina sojoji a musulunci, sai gashi to ni ma Allah ya bani wannan baiwa, wannan na gina sojoji a musulunci. Ku gani nan wurin sahun Annabi Suleiman alaihi salam nake bi. Kana kuma saurari kasu na zaka ji magana gina sojoji a musulunci. Wannan kenan. Saboda haka wannan kalma fatacu, wannan gargaɗi ne ga musulmai. Tashi tsaye, umarnin Allah ku bi shi yanda Allah ke so, daidai da ke so. Wannan ke. Idan na gaba da mu sun ce su ba za su bi umarnin Allah yanda Allah ke so ba, mu za mu bi shi hakan yanda Allah ke so, daidai da ke so. Wannan ke. Bayan can haka nan kuma wannan ka gani to game da kurakurai kenan. Bayan can haka nan idan muka je cikin suratul abin suratul Hadid, akwai wani aya da suke amfani da shi suke rikitar da musulmai. Idan muka je cikin suratul Hadid aya na 16, ga aya ne ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amad faqassat qulubuhum wa kaseerun minhum fasiqun. Yace to wannan aya da kuke gani da na karanto maku, suna amfani da wannan ayan domin saboda su rikitar da musulmai, malaman Arabiya wanda suka rubuto hadisi nasu. Allah ce wai shin ba mun gaya ma waɗanda suka imani cewa wato su kasance zuciyarsu ya kasance suna son Qur'ani, karatun Qur'ani kenan, zikirin Allah kenan, da kuma abin da aka saukar na gaskiya, wa ma nazala min al-haqq, shi ne tauhidi. To ya ce kuma kada su zama to kamar waɗanda aka ba su Taura da Injila, sa'annan kuma lokacin su sai zo ya ƙaru, aka ƙara musu, wato aka ƙara musu lokaci, lokacin sai ƙaru, sa'annan kuma zuciyarsu wa kasiru, zuciyarsu ya kasance masu karkace kaucewa daga hanyar Allah. Cewa kasiru minhum fasiqun, sun kasance fasikai. Ka gani nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala bayanin abubuwa uku yayi a nan wurin. Ka gani nan bayani da nake so ne, wa ma nazala min alhaqi, da kuma abin da aka saukar na gaskiya. Kaga abin da aka saukar na gaskiya shine tauhidi. Amma idan malaman mu suka zo, malaman Arabiya, sai su ce wai abin da aka saukar wa ma nazala min alhaqi, sai su ce wai hadisai ne na annabi. Kun gani wannan aya suna rikitar da mutane, suna rikitar da musulmai. Ga yana Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi. Ka gani, zikrillahi ce babban, wato ba mun gaya mu, wato ba ya zo ma musulmai wanda suka imani ba cewa wato an gaya cewa su kasance suna son Alqur'ani, suna jin Alqur'ani. Wa ma nazala min al-haqqi, da kuma abin da aka sauka na gaskiya. Ka gani? To abubuwa, ka gani, na farko idan ka duba tauhidi, Attaura da Injila, Attaura ya zo kafin Injila, hadisin Allah shine Injila. Injila ya zo kafin tauhidi, tauhidi ya zo kafin Qur'ani. Ka gani, lokacin da bayan Attaura da Injila, abu da ke duniya shine tauhidi. Tauhidi daga bayan tauhidi shine Alqur'ani, hadisin Allah shine Alqur'ani. To kun ga yadda yake kenan. Amma idan malaman Arabi suka zo wa ma nazala min alhaqi, sai su ce da abin da aka sauka na gaskiya, sai su ce maimakon su yi ma musulmai bayani, sai ce wai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gani ko? Sai su koya bayan wannan aya, to wai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kurakure ne. Ayan nan da Allah ya magana, ya magana abubuwa guda uku, ya ce ai abubuwa guda uku ya magana Attaura da Injila. To Attaura da Injila sun zo kafin tauhidi. Daga nan sai tauhidi. Tauhidi yana duniya kafin, wato ya zo kafin Alqur'ani, shine attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu. Tauhidi kadai ta Allah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yani tauhidi, wato tauhidi kadai ta Allah kenan, yana duniya tukunna kafin zuwan hadisin Allah shine Alqur'ani, kafin zuwan Alqur'ani. To wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka sauka na gaskiya shine tauhidi, ba wai hadisan Annabi Muhammad ba wanda malaman Arabiya suka rawaito suka malamai ƙarya. Dan suna boyewa bayan wannan tauhidi shine. Sannan kuma aya sai gargare. To abin da bayan tauhidi shine hadisin Allah, shine Alqur'ani. Gashi nan tauhidi ya fara zuwa kafin Alqur'ani. Ka gani ko? Attaura da Injila sun fara zuwa kafin tauhidi. To shi ne kuma wa ma nazala min alhaqi a wannan aya, da abin da aka sauka na gaskiya shine tauhidi. To tauhidi ya fara zuwa kafin hadisin Allah shine Alqur'ani. To kun gani nan wurin. To amma wannan aya na cikin Suratul Hadid, aya na 16 nan, sai malaman Arabiya suke ɓoye bayan wannan aya, sai ce wai wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka sauka na gaskiya, sai su ce wai hadisan Annabi Muhammad. To wannan ƙarya ne. Abin da ke cikin Qur'ani shine tauhidi. Kowa ya san da wannan. Tauhidi ya fara zuwa kafin Alqur'ani. Shine wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka sauka na gaskiya. Wannan ke. Saboda haka wannan hadisai da suka ce wai wa ma nazala min alhaqi, hadisai ne na Annabi sallallahu, wannan Qur'ani ya tankar to ya jefa masa da kayan su. Kuma kwakwara hujja game da haka, kun gani a cikin Alqur'ani Allah ya ce wala taj'alu salatka, kada ku bayyana sallar ku, wala tubabi, kada ku ɓoye, wabtagi bayyana zalika, za ku hanya tsakankana ka. Sai aka ja aka rubuta cikin hadisan Annabi sallallahu cewa ku je ku bayyana sallar ku, je ku ɓoye. Sa'annan kuma malaman Arabiya rawa hadisan rawahu kenan wanda suka rubuta suka malamai kare. Sa'annan suka rubuta cewa a cikin hadisan akwai sahihi, akwai da'ifi. To da sahihin da da'ihin gabaki ɗaya akwai bayyana sallar da koyewa. Da aka samu bayyana sallar da koyewa. To kuma wannan bayyana sallar da koyewa da musulmai za su cikin sallah babu shi a cikin Qur'ani. Saboda haka hadisi babu shi a cikin hadisin Allah shine Alqur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankar shi ya jefa musu da kayan. To kun gani wannan ƙarya ne kenan gabaki ɗaya, hadisan nasu ƙarya ne. To saboda haka shi ba wa ma nazala min haqqi ba ne, ba wai abin da aka sauka na gaskiya ba ne. Dan saboda ƙarya ne. A Qur'ani Allah ya ce kada mu bayyana, kada mu ɓoye, ba hanya tsaka tsaki. Sai gashi nan ta aka ja aka rubuta cewa mu je bayyana don ɓoye. Wanda aka hadisai da aka rubuta kai malamai ƙarya. To ga Qur'ani ya yi wajen shi gabaki ɗaya. Wa ma nazala min alhaqi shine tauhidi, abin da aka sauka na gaskiya shine tauhidi. Tauhidi ya fara zuwa kafin Alqur'ani. Attaura da Injila fara zuwa kafin tauhidi. Tauhidi ya fara zuwa kafin hadisin Allah shine Alqur'ani. Yadda yake ke. Saboda haka nan wannan da suke rikita da mutane ga yana suke, wato wannan da suke rikita da musulmai Ga yadda fasara yake. To kun gani ko? Saboda haka Qur'ani ya waje da wannan da suka ce. Wannan ke. Bayan can haka nan kuma idan muka je game da suratul Jum'a aya na 10, ya ce fa idza qudiyat salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace idan kuka gama sallah ku rarrabu ɗaya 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 cikin ƙasa. Wabtagu min fadlillahi, sa'an ku nemi falalan Allah. Wadhkurullaha kaseeran, sa'an ku tuna da Allah sosai, la'allakum tuflihun, wataƙila ko za ku yi nasara. Kaga magana da Allah ya faɗi aya nake. To amma nan wurin waɗanda suka zo, munafukai da suka zo fassara Alƙur'ani, suka ce wai Allah ya ce fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ard, idan kuka gama sallah ku rarrabu ɗaya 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 cikin ƙasa. Kaga magana da Allah ya wurin kenan. To amma sai gashi na yau din da suka zo nan fassara sai suka rubuta cewa za mu iya rabuwa. Allah ya ce fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ardi, idan kuka gama sallah ku rarraba ɗaya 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 cikin ƙasa. Idan kaga dama ka je gidanka ka samu ɗaya ka zanna kai kaɗai. Fassara ke. Amma da munafukai da suka zo fassara Alƙur'ani sai suka rubuta cewa za ku iya rabuwa. Wannan magana tsakaninka ne da ɗan uwanka. Da suka je suka rubuta cewa za mu iya rabuwa. Ga ayan. Wannan magana tsakaninka ne da ɗan uwanka. Da Turanci suka rubuta "You may depart." You may depart. Magana suke faɗi da Turanci, wato za mu iya rabuwa kenan. Wannan magana ne tsakaninka ne da ɗan uwanka. To, sun je sun rubuta cewa za mu iya rabuwa. Sa'annan sai ayan kuma ya ƙare da la'allakum tuflihun, wataƙilan ko za ku yi nasara. Zai iya yiwuwa za ku yi nasara, ma'ana zai iya yiwuwa Allah zai karɓa sallar nan, zai yiwu Allah ba zai karɓe shi. Yadda ka san kake zaɓen abu, haka nan Allah ke zaɓen sallah. Saboda haka ku yi shi yadda Allah ke so, daidai da ke so. Wannan ke. To nan wurin shi ne kafin na yi fassarar wannan aya. Kaga na farko, idan ka tambayi malaman cewa su tuna da Allah, inda Allah ce wazkurullaha kaseeran, ku tuna da Allah sosai. Ba san ta yadda za su tuna da Allah ba. Abin kunya ne. Ba sani ba. Dan saboda malaman Arabiya ba su masu bayani ba. To game da tunawa Allah shi ne duk zai muku abin kunya ne. Inda za ku gane cewa sallar su a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu su ne tafi hannu. To wannan wurin shine Allah ya ce fa idza qudiyat salati fantashiru fil ard. Idan kuka gama sallah ku rarrabu daidai daidai a cikin ƙasa. Idan ka ga dama ka je gidan ka samu dai ka zanna kai kaɗai. Ka gani ko? Yadda ayan ke. To saboda haka wannan da musulmai, kafin ma na ce wani abu, wannan da musulmai idan suka gama sallah sai ga sun zanna wuri ɗaya, har ya kai ga cewa suna haɗa hannu suna addu'a ga baki ɗaya, wannan babu shi a cikin Qur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tanka su waje ya jefa masa da kayan. Kai kuna gama sallah sai Allah sai ya ce wanda ke cikin Alqur'ani, Allah ce fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ardi. Idan kuka gama sallah ku rarrabu daidai daidai a cikin ƙasa. Ka gani? Idan ka ga dama ka je gidan ka samu ɗaya ka zanna kai kaɗai, fasara ke. Daga nan sai ce to ka gani ke. Daga nan sai ce to wabtagu min fadlillah, sa'an ku nemi falala Allah, shi da yin tasbihi. Yin tasbihi. To wannan tasbihi in za ka yi shi, ka yi amfani da tafin hannunka, dan saboda tafin hannunka suna Allah. Yanda alfofin Allahu yake biyar, haka yatsun hannunka ke biyar. Za ku ji malamai suna cewa cikin mutum gundun Qur'ani. To, kai da ko yanda alfofin Allahu ke biyar, haka yatsunka ke biyar, yatsun hannunka ke biyar. Kuma idan kalla tafin hannunka suna Allahu ne, gashi nan, kun gan shi nan, alifun, lamun, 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 ha'un, Allah, gashi nan. To idan ko za ku yi tasbihi, sai ku yi amfani da tafin hannunku. Dan saboda tafin hannunka sunan Allah ne. Sannan Allah ya tsaga maka inda zaka danna tasbihi akan yatsun hannunka. Zaka ɗauki ɗan yatsanka ne ka danna. Kana subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi. Ko me ka danna ya kai ga Allah, dan saboda tafin hannunku sunan Allah ne. To kuma har bai ta haka nan hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaba mana sallah ya ce mu je da tafi gurki ne kai baka bayyana ba sannan kuma kai koyi ba. Wannan hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaba mana sallah ya faɗi a cikin suratul Isra'i.
Yace wala taj'al salatika, kada ku bayyana salan, wala tuqabila, kada ku koyi, wabtaji bayyana zalika salan, ku hanya tsakankana ka. To wannan hanya tsakankana ka shine tsakankanin bayyana da koya, shine kai baka bayyana ba sana kuma kai ko ba. Shine sai mutum ya zo kusa zaka je da mu shine sai mutum ya zo kusa da kai zai ji, zaka ji kamar wani na karatu. Shine wannan hanya tsakatsaki za ku bi lokacin da idan ko za ku yi tasbih, za ku daidaita makowaran ku. To sa'an nan za ka yi amfani da tafi hannunka ka danna subhanallahi, ka ce subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ka ga ban bayyana kuma bai ba, sai mutum ya zo kusa da kai za ka ji kamar wane na karatu. Haka yake. To haka nan za ku yi. To kuma ka gani wannan tasbihin nan da kuke yi da tattafa hannun ku nan, ka gani hanya tsakankana kan hanya Allah muke bi muke tasbih. Ka gani tafa hannunka da ke suna Allah, wannan shine bari da tarkwani. Inda Allah ya tsaga maka inda zaka danna kai tasbih ka danna, wannan shine bari da tarkwani. To ɗaukar hannunka kana dannawa, wannan shine bari da tarkwani, wannan shine hanya tsakankana kan, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine bari mafi da tarkwani. To ka gani da kake dannawa, in ka danna ka ce subhanallahi walhamdulillah, sai ka daga hannu, sai ka daga hannunka sama, sannan sai ka yi gaba da sai ka danna, sai ka ce subhanallahi walhamdulillah, sannan sai ka daga, sai ka daga hannunka sama, kuma kana gama wurin sai ka daga hannunka sama, sai ka ƙara matsa shi gaba, sai ka danna.